يكن ساكت.
Idan abin da aka ƙetare din ya zamo ba zai sauya ma'ana ba, ya zamo an ƙetare wani abu, amma ƙetare shi din ba zai sauya ma'ana ba.
نعم، كابن.
Ina misali kamar haddasana Hajjaju an ibn Jurayjin, aka ɗauke ibn din aka ce an Jurayjin,
وحرف.
ko harafi ne kamar alifi ko aka ɗauke aka ƙetare, to kai mai faɗa hadisi in ka zo irin wannan sai ka ƙara ka faɗa da shi.
زد. ولا تتسرب.
Kada ka wahal da kanka, ka ƙara kawai kai tsaye, kanka ce za ka wahal da kanka.
ذاك ما غاير.
Haka nan abin da yake ya jirkita, abin da yake zai sauya ma'anar, inda yake an san itiyanu mimman Allah, cewa ya zo daga wanda suke maɗaukaka wa alzamu. A sannan malamai na hadisi sun lizumta wa shi almajiri da zai faɗa hadisin cewa ya zo da ya'ani, kalmar ya'ani kafin ya kawo wannan gyaran da yake ya tabbatar akwai shi.
نعم. نعم.
Gyaran da yake ya tabbatar akwai shi a tunda wanda suke maɗaukaka sun faɗa haka, sun faɗa haka. To amma sai gani shi a nusarsa ko yadda ya karɓo ba wannan.
نعم.
To in ya tashi sai ya kawo da gyaran, amma sai ya ƙara ya'ani, in ya'ani, kamar wato hadisin Aisha, wato daga Amratu, hadisin da aka ruwaito daga Amratu tace kana Rasulullahi yudni ilayya ra'asahu fa urajjiluhu, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yudni ilayya ra'asahu fa urajjiluhu.
نعم. نعم.
To wannan hadisin an san ba Amratu bace ta faɗa, Aisha ce ta faɗa, domin ko da yawa an karɓo daga Amratu din an Aisha ta. To amma sai aka samu ruwayar da yake an ambata an Amrata qalat kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yudni ilayya ra'asahu fa urajjiluhu. To irin wannan in ka zo faɗa sai ka ce an Amrata ta'ani an Aishata ko ya ani an Aishata qalat kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yudni ilayya ra'asahu.
ما
Abin da yake ya shafe a littafi min gairihi yulhaqu, sai a duba a wani a riskar da shi, inda yake misalin a littafi ruwa ya taba ko wani kwaro ya taba ya cinye wajen, to sai a gyara daga wani fissawabi a zancen da yake katarta. Akwai kauli da cewa a'a sai a ƙyale shi hakan ba a gyara ba, dan kada a gyara ya zamo shi wannan mai ruwayar ba haka ya ruwaito ba. In ka ɗauko daga wani ka gyara kamar ka tabbatar shi haka ya ruwaito, to ya ta kuma shi ba haka ya ruwaito ba, shi yasa kenan ashe ba a gyara ba a wannan kaulin na biyu. Amma kauli na farko aka ce shine katarta.
كذا كما إذا يشك.
Kamar yadda in ce inda shi mai ruwaya yake kokonto, inda idan ya zamo shi mai ruwaya yana kokonto a cikin sashen abin da yake yi, wasta subata min mu'tamadin, ya nemi tabbatarwa daga wanda yake abin dogara da shi,
فيهما.
to shi ma dai sai ya iya riskarwa. Wa fihi ma a wannan halin guda biyu, da inda yake ya shafe daga littafin ko wani abu ya same shi, ko kuma inda yake shi mai faɗar hadisin yana kokonto a cikin a haka ne ko ba haka ba ne, inda aka ce to ya duba a wani don ya tabbatar da haka din ne. To an so idan za ka faɗa ka bayani cewa nan wajen fa ya shafe daga asalin nusamu, amma mun ɗauko ta wane ne mun gyara, ko nan wajen ina kokwanton haka yake ko ba haka ba, amma na gyara ne daga tawane.
نعم.
To
ومن عليه كلمات تشكل
wanda kalmomi suka rikitar da shi a cikin hadisi
يروي على ما أوضح
sai ya ruwaito bisa abin da malamai suka bayyana
إذ يسأل.
yayin da aka yus'alu, wakacin da ake tambayarsa, ko kuma iz yas'alu din ma yayi wakacin da shi din ya tambaya. In ya tambaye su suka yi masa bayani cewa ai kalmar ga yanda ake nufi ko ga yanda take, to sai ya ruwaya bisa haka. To ya tashi mun rawa mata nan.
Na Sa'id bin Musayyib Abu Huraira, inda aka zo bai faɗa Abu Huraira kan ba a ce da sai ya yi din.
Eh. Eh, idan ya zamo a wata ruwayar ya zo da bayanin cewa daga Abu Huraira ya karɓa ba. Yawa duk wannan ana faɗa ne inda yake a wata ruwayar ya zo da bayanin haka cewa ai daga Abu Huraira ya karɓa. To.